Ga to za mu shiga tamrinat ko? Za mu shiga exercise. Mu ga ƙwarewar mu ko fahimtar mu ga at-tashbihu at-tamthili. At-tashbihu at-tamthili. Za mu fara daga rakam al-awwal. Bismillahir rahmanir rahim. Bayyin al-mushabbaha wal mushabbaha bihi fi ma ya'ti. A cikin abin da ke tafe ɗin nan, ga sunan kuna ganin sa, rakam awwal da rakam thani har a ci gaba. Ka bayyanar da ina al-mushabbahu, ina kuma al-mushabbahu bihi. Abin da ake so kai kenan. Qala ibn al-mu'taz yasifu as-samaa ba'da taqashshu'i sahabatin. Al-mu'taz, ibn al-mu'taz, babban mawaƙi ne sananne, sha'iri sananne, ya ce yana mai sifanta sama ba da taqashshu'i sahabatin, bayan wata gajimare ta kuranye ta zakuɗa, kowa na iya ganin sama da taurarin sama. Ya ce ka anna sama'ana lamma tajallad khilala nujumiha inda sabahi riyadu banafsajin khabilin nadahu tafattaha bainahu nawrul aqahi. Yace ka anna sama'ana, kai ka ce samar mu, lamma tajallat, a lokacin da ta bayyana, khilala nujumiha, a tsakanin taurarinta, inda sabahi, da asuba, Saman nan tamu a lokacin da ta bayyana tana nan tsakanin taurarinta kuma a lokaci na asuba, to ka ce ita ɗin riyadu, riyadu gonakin lambuna ne na banafsajin, na huranni, hurannin banafsaj, khabilin nadahu, Waɗanda suke jike, an fahimta? Waɗanda duka suke jike, kuma ya zamanto tafattaha bainahu nawrul aqahi, nawrul aqah, hurannin aqahi, wato wasu huranni farare. Ka ce gonaki ne na hurannin banafsaj, an fahimta? Banafsaj huranni ne da ake shukawa kuma suna da ƙanshi, suna launi na jajaja da abin nan, kore da mai kama mai karkata zuwa ja. Ga gonakinsu nan, an fahimta? Ka ce gonakinsu ne da har yanzu kuma ga wani fure kuma nau'in fari, aqahi, nauru, naurul aqahi. Ga sunan gonaki ne na irin wannan huranni da suke ɗauke da launin kore mai karkata zuwa ga ja, sannan kuma sai ga wasu huranni farare su kuma sun buɗu. An gane? Ga saman nan, ga kuma taurari. To saboda haka anan yanzu ina almushabbahu, ina almushabbahu bi cikin wannan at-tashbihu tamsili? Bunyamin. Yawwa, sama ɗin nan da sifofin da suka kewaye samar. Samar ba kowane lokaci ba, a'a, sama.
Ka sake suranta ta a lokaci ne na asuba. Ka sake suranta ta cewa ga wani gajimare na rufe da ita, amma gajimaren sai ya zakuɗa. Yanzu sai aka bar maka samar, kana kallonta da taurarinta. An fahimta? Ga taurarinta jaja-jaja da haskensu, sannan kuma ga ita fara-fara har yanzu. Wannan yanayin shine menene? Shine al-mushabbahu. Al-mushabbahu bihi kuma shine wane ne? Riyadu banafsajin khadilin nadahu. Riyadu jam'u rawda. Ace riyadul janna, lambunan aljanna. Riyadus salihin, lambunan mutanen kirki. Ko da mu dai ba mu damuwa da lambuna, amma da yawancin ɗabi'un wasu al'ummai su sukan shuka huranni haka don su adanta wuri, suna ganin abin yana ba su sha'awa ko? Na'am? Ban ji ba? Haka. Riyadu banafsajin khadilin. Kamar gonakin lambuna ne na banafsaj. Furen banafsaj. Wanda yake yana nan kore ne mai karkata zuwa ga jaja-jaja, sannan kuma wanda yake a jike, wanda mu ce raɓa ta jike shi, shine khadilin nadahu. Ko mu ce hannayensa duk sun jiƙa da raɓa, wato ganyensa kenan. Ka suranta wannan hure, kuma kasancewansa da safiya ne, raɓa ya sauka akan fiskokinsa ko ganyensa. An gane? Ka suranta wannan furen, sannan ka suranta kuma ga wani fure na naurul uqhun ko aqahi, ga kuma furen uqhun, mai dangin uqhun, shi kuma ya fara bulla cikinsu. Shi kan fari ne, shi fari ne sul shi. Su kuma wa'innan jaje-jaje, abin nan, kore ne mai karkata zuwa ga ja, amma kuma ga wani furen kuma har yanzu ya fito. An gane? Wannan halin gaba ɗaya in aka haɗa shi shine me? Shine al-mushabbahu bihi. Kun fahimta? Saboda haka yanzu amsar mu a nan shine sama'una lamma tajallat khilal nujumi inda saba al-mushabbahu bihi. Riyabu banafsajin khadilin nadahu tafattaha bainahu nawrul aqahi shine al-mushabbahu bihi. Ta. Wa qala Ibn Rumi, shi ma Ibn Rumi babban sha'iri ne sosai. Shi kuma ga abin da ya ce. Ya ce, ma ansa, la ansa khabbazan marartu bihi yadahu ruqaqata washkal, wash, menene? Yadahu ruqaqata washkal lamhi bil basari ma bayna ru'yatiha fi kaffihi kuratun wa bayna ru'yatiha qawra'a kal qamari illa bimiqdari ma tandahu da'iratun fi safhatil ma'i tarmi fihi bil hajari. Ta shi Ar-Rumi a nan yana rantsewa duniya. Ma ansa la ansa khabbazan, ce wallahi ba zan taɓa mantawa da mai biredin nan ba, Ko mai tuyan bunkasa ko ƙosai ɗin nan ba, irin na Larabawa ko irin na Asiyawa ko irin na Turawa. Khabbaz, an fahimta? Ai kuna ganin su ko a TV yadda suke nuna ƙwarewa masu gasa fulawa. Su abin nan su mulmula shi, su buga nan da nan a ƙona, a yi wane ne, a yi ta abin nan. To wannan tun shekaru ɗaruruwa ne ba ɗaruruka ne yake lissafta mana, dama haka suke. Ya ce ma an sala an sa khabbazan, wallahi har abada ba zan manta da khabbazan, wani magashin gurasa ba ko dabino ba, abin nan biredi ba. Marartu bi, da na taɓa wucewa na gani, na ga irin gwanintarsa. Yadhu ruqaqata, wato yana shimfiɗa ƙullin filawa. An gane? Yana shimfiɗa ƙullin fulawa ɗin nan washkal lamhi bil basari, take ne haka kamar ɗiftawa da ido. Ma baina ru'yatiha fi kaffihi kuratan wa baina ru'yatiha qawra'a fil qamari. Halaye biyu ne yanzu yana gutsura wannan fulawan, Yana buga ta inda zai dan sata ɗan yi faɗi, yana ɗaukanta daga nan yana sata wurin suya. Duk wani abu ne lokaci guda kamar ƙiftawa da bismillah, shi ne yake sai guda ma. Ma baina ru'yatiha fi kaffihi kuratan, tsakanin ganin wannan dunkulen ajin din, wannan dunkulen filawa din ko alkama, kwaɓaɓɓen garin alkama, fi kaffi a hannunsa a matsayin wani ɗan kura, wani ɗan kamar shurin fura haka. Wa baina ru'yatiha qawra, da kuma tsakanin kaga wannan abin bayan gashi ɗan ƙaramin dunkule ne, amma har ya faɗaɗa shi ya zama kamar girman wata, shine qawra kal qamari, da ya zama da kuma tsakanin ka ganshi yana nan mai ɗan faɗi da faɗinsa ya ta sama kamar faɗin wata. To yanzu ga wajen ga almushabbahu bihi zai zo. Irin halin saurin shine ya ce da ganinsa, da ganin lokacin da zai gutsuri shurin abin nan, fila, abin nan, damemmen fulawa yana ɗan ƙarami, da ganin yadda zai baje shi, da ganin yadda zai jefa cikin inda zai soyu. An fahimta? Duk yana kama da illa bi miqdari ma tandahu da'iratun fi safatil ma'i tarmi fihi bil hajari. Wannan duka ba zai wuce gwargwadon illa bi miqdari, da gwargwadon ma tandahu da'iratun, kamar yadda gwargwadon yadda za ga wata da'ira ta bayyana gare ka. Da'iran nan fi safatil ma'i, a tsakiyar ruwa, tarmi fihi bil hajar, a lokacin da za ka ɗauki wani dutse ka jefi ruwan. Yanzu ka ɗauki dutse haka, ɗan dutse ba dole sai ya zama mai nauyi sosai ba, amma dai a ce dunkule ne yana ɗan nauyi daidai gwargwado, kana sa shi a ruwa, a nan da nan akwai wani abu da zai baka, kuma lokaci ɗaya cikin sauri. To haka yake sifanta dunkulin nan da yake dunkulawa ya baje shi, sannan ya sa shi wurin masoya, gashi nan yana dunkule har ya baje shi. To duka abun a cikin wani ɗan lokaci ne kaɗan, kamar yadda za wani ya ɗauki dutse ya abin nan ya jefa cikin ruwa, kaga wannan dutsen ya tada wani abu mai faɗi da ɗan hasken ruwa ya tashi a cikin ƴan seconds. Yanzu kun fahimci almushabbahu? Ina almushabbahu? Na'am.
Khabbazan ne.
Aikin kabbas ɗin, aikinsa shi kansa, shi kabbas ɗin ba shakka ka faɗa da shi da kuma aikinsa. Ai dama nan duka tashbihu tamsili ne, ba tashbihi ba ne mufradi. Saboda haka halin, in ka haɗa halin wannan sauri da yake abin nan, ya ɗauki shurin abin nan, gurasa abin nan, filawa, ɗan ƙaramin dunkuli, ya baje shi, ya sa shi abin nan duk cikin sauri, kamar yadda wani zai ɗauki dutse, wani ya sungumi ɗan dutse haka ya sa shi a ruwa, kaga nan da nan ya baza wuri. To saboda haka shi Abbas da irin aiki da yake yi da saurin da ke cikin aikin yana kama da miqdara ma tandahu da'iratun fi safatil ma'i tarmi fihi bil hajari. Kun gane? Ta. Wa qala fil mashib, shi na jin Ibn Rumi har yanzu kenan ko? Ibn Rumi har yanzu ya yi wata magana, ya kawo wani tashbihi game da yadda hurhura take. Ya ce awwalu bad'il mashibi wahidatun tush'ilu ma jawarat min ash-sha'ri mislu al-hariq al-azim tabda'uhu awwalu sawlin saghiratu ash-sharari. Malam Usman ya zo ne? Yawwa, sai a tambayi Malam Usman yadda lamarin nan yake. Bari mu fassara. Ibn Rumi har yanzu ya sake magana game da almashib, hurhura. Ya ce awwalu bad'il mashibi wahidatun. Duk duniyan nan farkon kowa hurhuransa ta fara fitowa ɗaya ce kawai za ta fito. In mai hankali ne ya ga ɗayan, daga nan da ya fara wa kansa cewa dai an fara samun canji. In kowa ya ƙi kulawa, to ya ƙi jin bari, ba zai ƙi jin hoho ba. Awwalu bad'il mashibi wahidatu. Farkon farawan hurhura a jikin mai hurhura da gashi ɗaya. In gashi ɗayan nan ya bayyana, shi kuma zai raɓi sauran gashuna. Shine ma'ana tushilu ma jarat min ash-sha'ri. Wannan gashi ɗayan kuma duk sai kukkunnawa duk wanda ya maƙwabtaka da suna abin nan. Tun yana ɗaya kaga sun zama biyu, bayan wata ɗaya ka sake bincika gaba sun zama huɗu. To tun ana bincika maka, kai baka gani. Har yanzu kan ka dubi madubi, kai ma yanzu zaka iya fahimtar dai akwai matsala, akwai inda dai yake ana samun canji. Ta yanzu wannan shine almushabbahu bihi, farkon hurhuran farko da zai fita, da kuma in ya fita halin da yake aiwatarwa shine me? Almushabbahu. Yanzu bari mu ji almushabbahu bihi. Almushabbahu bihi shine mislul hariqil azim, ce kamar gobara ce babba, ta yiwu ta cinye babban gida ko gidaje da yawa ko ma ƙauye gaba ɗaya. Amma ai duk yawan gobaran, asalinsa ba zai wuce shula ɗaya ne kawai, wuta ɗaya ne, watakila ɗan ƙwayan ashana, ashana kawai ɗaya. To shine mislul hariqil azimi tabda'uhu saghiratu sharari. Saghiratu sharar, eh, ai shine awwalu saulin. Almuhim dai tabda'uhu saghiratu shajari awwalu saulin, amma daga nan kuma sai ya faɗaɗa. Wato farkon saul, as-saulu kamar faɗawa ko harin farko daga watakila ɗan bakin ashana ne, karan ashana. Duk girman gobara, farkon abin da ke farkonsa shine me? Saghiratu sharari. Awwalu saulin, farkon harin kowace gobara Wani ɗan shu'ul ne, wani ɗan wuta ne wanda yake ɗan ƙarami, amma kuma daga nan sai ya yi me? Sai ya bunƙasa. To haka furfura take. Wane ne almushabbahu bihi anan? Na'am, na'am, alhariqul azim, ko kuma dai saghiratu sharar alladhi takunu bidayatan lil hariqil azim. An gane? Hiya awwaluha saghira. Haka nan duk wani wanda ya gani irin mu ɗin nan da su Malam Usman da su wane da wane da nake gani annan na can, kowa da hurhura ɗaya ya fara. Tun ana ganan masa shi, ana bincika a gaya masa, ana nan, ana nan, ana nan, har aka kai inda aka kai. An fahimta? Ta mu ci gaba ko mu tsaya? A lokaci yayi? Ta. Ina hurhurarka? Na'am. Na'am.
Kan wannan hadisi da Annabi sallallahu yake cewa ajiballahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil.
Hadisi da yake cewa me?
Ajiballahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil.
Aiwa.
Ina son ƙarin bayani akan hadisi.
Ajiballahu ajiballahu salasa
Min qaumin min qaumin yadkhuluna Yadkhuluna aljannata
Min qaumin? Yadkhuluna aljannata bi Salasi, da suke shiga aljanna cikin abubuwa guda uku.
fi salasil.
Menene salasi din? Na'am, salasil.
Eh, salasil.
da sarƙoƙi.
Eh.
Ko za su shiga aljanna da ana ɗaure da su? Eh, ma kake buƙata?
Ƙarin bayani, malam.
A to, ka bari sai na bincika abin nan. Hadisin da ya zo mini haka a ƙwaƙwalwa, amma ba da abin nan nasa. Kai, na ga hadisin?
A cikin miya hadis.
Na'am.
Na biyu. A cikin wannan littafin miya hadis.
Ya yi kyau, Allah ya saka ma da alheri. Ka tunatar da mu karatunmu na ko gobe insha Allah. Na'am.
To, assalamu alaikum. Na'am, kamar misalin farko da aka faɗa.
Na'am.
Misalin farko na tashbihu tamsili. Misalin farko da aka ce
Misalin farko na karatunmu na?
Yawaye al-khabbaz da kuma arrami.
Na'am.
Cewa da aka yi amalul khabbaz.
Aiwa.
Na'am, da kuma na amalul rami. Wannan da aka ce arrami karrami fi kaza. To zan iya cewa al-mushabbahu shine amalul khabbaz, al-mushabbahu bi kuma shine amalul rami, zai iya zama na faɗi haka misali.
Ha.
Based on abin da yake cikin wayannan kawai a kamata kai shi haka nan faɗi zai iya zama haka.
A shi kabbas ai shine almushabbahu din. An faɗi halin kabbaz wanda ya ƙayatar da shi. Shi mawaƙi. Kuma halin nan halin da yake din har ya sa ya ƙayatar da shi din kamar halin wanda zai ɗauko dutse ne ya jefa a ruwa.
Ba da wannan sura.
A lokaci guda za ga cewa gashi dutsen ya samar da wuri, ya ɗan abin nan ɗan dutse ne haka, amma da ya shigo ya bazu a lokaci guda. Saboda haka wannan hali har abada dole shine almushabbahu bi a wannan lokaci. Wancan kuma halin aikin shi khabbaz din shine me?
Mushabbahun bi.
Yawwa.
Yawa.
Mai jifan dutse da abin da dutse ya yi shine almushabbahu bihi. Sannan kuma shi khabbaz da irin aiki da yake yi na gasa gurasansa shine almushabbahu. Ina jin ba za a canja wannan ba, Allahu a'lam.
Na'am.
Na'am? Na wanne ne ɗaya?
Ma arsala ansa khabbazan marartu bihi yadkhulu washka wani washka za a iya cewa washka.
Eh, ai ɗaya ne dama. Shi wannan abin nan irin su khilala, saboda shafe fi khilal ɗin. Saboda haka sai ya zamanto wannan kafidin kaf ɗin da aka shafe. Dama wani lokaci za a ce maka mamsubun ala naz'il khafid. Wannan harafi da zai sa wasali ƙasan, in aka shafe shi to sai a sa fataha. Domin khilala, duk inda khilala yake kana iya mai da shi fi khilali.
Na'am.
Kana kuma shafe fi ɗin zai zamanto haka ne washka ala washaki ko washaka nan ma.
Na'am. Karmakalla. Game da hukuncin tsinke wannan farin gemu guda ɗaya da ya fito nan kafin ya raɓi sauran.
Hukuncin sa musulunci?
Eh, mutum zai iya tsinke shi.
Ah. Ba na jin akwai abin da zai hana in ka ga za ka ɗaukar makanka zafi da kuma ɗaukar makanka aiki mara amfani.
Karmakalla.
Kuma ma ina jin wasu suna cewa ma mai tsinkewan kusan ana mu'amalarsa da bi ƙibi ƙasdihi.
Na'am.
Kai ma yawan tsinkewan ma watakila hurhuran za ta fi haɗuwa sosai.
Na'am.
In ji wasu fa, Allahu alam, ban san hakikanin abin ba don an samu.
Ba haka ba ne.
A to ai ba mu sani ba, suna da ƙwarewa ne ko bai ko magana ce kawai. Ma dai ana ta faɗa, amma muna son mu samu ƙwararru. Mu dai mun san cewa ai yanayi ne kawai, lokaci ne yayi. Kamar fitan gashin ne, in namiji ne ga gemunsa da wane ne, ko inda sai wasu shekaru ne gashin guraren ke fita. In lokacin yayi ne zai fita, ba wani.
Na'am.
Na'am? Eh, a dama wannan kuma akwai dalilai ai. Wannan kuma ko abin da zai kawo da kuma ɗabi'a da wani lokaci kuma harkar gado ma. Wasu za a ga danginsu ai masu yawan gashinsu yana yawan samun hurhura da wuri, gado haka. Wani kuma saboda irin yanayi da yake ciki, ana iya samu. Ana iya samun waɗannan dalilai.
Wanda yake sa kuma kan shi farkon sai ya yi sa wani abu saboda kar a gane shi.
Eh, alati hal dai duk da wannan sunansa kame kame ai duk ba zai amfana ba. Ɗawainiya ma za ta ishe ka dole wani lokaci ka bar abin. Amma dai akwai maganar hukuncin rina gashi, musamman gashi wanda yake na wanda ke fuska, saje da gemu da abin nan. In an rina shi yana da kyau saboda abin nan sunnar da ta fito daga wurin Annabi, hassinsa akan a rina gashin mahaifin Sayyidina Abubakar. Yana halatta a rina shi da baƙi ma. Wasu suna ga ba zai zamanto haramun ba. To amma dai kamar yadda na ce, wannan duk sunansa kame kame. Za ka fara abin kana yi awa 22, za ga da an ƙwararru sun duba za su ga na farin nan a ƙasa ƙasa ya fara fita. To kuma ma kai kanka aikin ma zai maka yawa, ga kullum sai ka bakanta shi da wane ne. Ƙarshe dai akwai wani abokinmu ko ƙaninmu haka, na san da yake suna daga cikin masu hurhura da wuri. Ya ji ma yana rena hurhuran nasa, saje da abin nan. Ƙarshe sai ya watsar kawai, na muka rana tsaka muka ga cewa ga. To subhanallah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.